A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sada mu da alkhairin rayuwa baki ɗaya. A yau ina so in yi magana ne akan ko in ce ci gaban shirinmu da muka soma kwanaki akan rayuwar aure da illolin da ke da matsalolin da ke cikinta. So yau dai ina so in yi mana magana ne akan illar bin bokaye da malaman tsubbu. So kamar yadda muka sani dai, shi bin bokaye da malaman tsubbu, ko kuma in ce akasari yanzu ba su cika yadda su ce bokaye suke bi ba, sai dai su ce suna bin malamai. Amma kuma da ni da ke dukkan mun riga da mun san malaman sunna ba sa ɗaura mutane akan irin wa'annan abubuwan da wa'annan malaman tsubbun suke ɗaura mutane akai. Malami na sunna ko malamin gaskiya na hakika zai yi miki ishara ne in kina da bukatu, idan kina da matsaloli, zai miki ishara da bin Allah da manzonsa da kuma a koyarwar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta yadda za ki samu mafita a cikin damuwowinki. Amma akasarin malaman tsubbu, ko in ce da yawan gaba ɗayansu, za su yi miki ishara ne da abubuwa da ke da kanki in kika saka tunani, kika saka lissafi, kin san kaucewa ne. Amma da yawan mutane ba sa gane kaucewa ne, sai suna ga kamar yin hakan kusan shi ya kamata ko kuma shi abun da ya cancanta kenan. Alhali kuma akwai abubuwan da in kin lura, ko in ce in mun lura, tsakani da Allah kaucewa ne. Domin mun riga da mun san malaman tsubbu da yawan su duba suke yi, mun riga da mun san da yawansu suna aiki da aljanu, mun riga da mun san da yawansu suna sa mutane shirka ba tare da mutane da dama sun san ma shirka suke yi ba. Amma tsakani da Allah da yawansu shirka suke sa mutane. So akasari daga lokacin da kika soma zuwa wajen malamai na tsubbu, ki tabbata imanin ki kin riga da kin raunana shi, ko kuma in ce kin riga da kin yi asaran imanin ki, domin kin riga da kin soma bin mutanen da za su raba ki da imanin ki kuma za su raba ki da dukiyar ki. Asara guda biyu kenan, ke ba da lahiran ba, ke ba da duniyan ba, kuma sannan ga kuma rashin biyan buƙata. Domin tsakani da Allah su wa'annan bin wa'annan mutanen yana nan kamar sayan data ne, dole sai kina subscription. In ba kya yi ba ki ganin biyan bukatan su, ko kuma in ce kin dinga yi kullum kenan, domin daga ran da baki je kika yi subscribing ba, to abun anan zai tsaya, sai kin je kin sake renewing. So kamar adashi ne da bata da ranan kwasa, ga zunubi, ga rashin biyan buƙata, ga rashin samun nutsuwa a rayuwa. So ɗaya daga cikin illolinta, kamar yadda ɗazu na ɗan faɗa, gushewar imani. So tsakani da Allah, daga lokacin da kika so mu shiga bin malamai, kin rabu da imaninki. Tsakani da Allah kin yi kusan ban kwana da imaninki, face har ranar da sai kin juya kin nemi gafaran Allah, kin bar abin da kike yi, sannan kuma kin kyautata wannan ɗinki akan imaninki gaba ɗaya, kuma kin bar bin wa'annan mutanen gaba ɗaya. So tsakani da Allah, ni a rayuwa ina ga in ma don namiji ne, in ma don business ne, in ma don wani abu dai na rayuwa ne, ina ga ba abin da ya cancanta ka yi da zai sa ka yi asaran imaninka, ko kuma ka yi shirka da ka sa ka je ka yi shirka da Allah. So tsakani da Allah, ni ina ga wannan dalilin kaɗai ya isa mu guje wa wa'annan mutane, domin ita mutuwa takan zo ta ne ba zato, ba ta sallama, ba ta yi wa kowa, ba wa kowa notice. In ta zo kawai tafiya take. So ina ga in kika zo kika tafi a cikin irin wannan yanayi, me zaki je ki faɗa wa ubangijinki? Alhali ba abun da ba a nuna miki ba, ba abun da baki san yadda zaki yi shi ba, kin dai kauce ne, kina ga kamar akwai wadda zai iya biya miki bukatun ki face abun da Allah bai biya miki ba. So tsakani da Allah, duk lokacin da kika kama hanyar wannan hanyar, ki tabbata Allah ya riga da yayi ya kin riga da kin yi bankwana da imanin ki, in the sense that akwai abubuwan ki da dama ba za ki san ma sanadin wannan ba ne suke ta ruɗe miki, domin Allah ya riga da ya Fitar da hannayensa akan al'amuransa tun da kina masa shirka, zai barki da wa'annan mutanen, ya ga iya dogaron da zaki je ki da imani da su, ya ga ko zaki su iya biya miki bukatun ki gaba ɗaya ko ba za su iya biya miki ba. Sannan kuma ga asarar dukiya. Daga lokacin da kika soma bin malamai yan tsubbu, kin riga da kin soma asarar dukiyar ki. Duk abin da kika samu, daga ran da kika je wajen su, za su soma ce miki akwai sai kin kawo kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Daga lokacin da kika soma yin wannan kuma, duk abin da kika samu a gindin su zai kare, duk abin da kika samu a wajen su zai tafi, duk abin da kika samu nasu ne, domin za su saka miki rashin nutsuwa a zuciyarki, za su saka miki tsoro. Duk lokacin da kika je kawai, abin da za su nuna miki shine sai kin tashi tsaye, sai kin yi da gaske, wani yana tare da ke, wani baya tare da ke, wani shine yake miki sanadin kaza, mijinki yana neman wance, mijinki yana so zai ƙara aure. Dama su business ne, business ne, hanyar kuɗi ne, hanyar kuɗi ne. In ba su yi shi ba, ba za su ci abinci ba. So ba ta yadda za a yi ki je wajen malamin tsubbu ki tsammanin ki je abin da hankalinki zai kwanta. Ƙarya ne, ba za ki taɓa jin abin da hankalinki zai kwanta ba. Akasari ma haddasa miki fitina za su yi da sa miki rashin kwanciyar hankali da nutsuwa, domin in ba haka suka saka miki ba, ba za su san ba yadda za a yi ki nemo musu kuɗi ki kawo musu. Za su saka miki firgici a zuciyarki, ki je ki kasa kwanciyar hankali, ki kasa nutsuwa a cikin gidanki. Ga kinan dai a cikin gidanki, amma kina nan figigi, gaba ɗaya a ruɗe kike. Ba wanda ya san me suka je suka kukkulla suka haɗa miki shi a cikin zuciyanki, suka barki da fitina. A mafiya akasarin lokaci, daga lokacin da suka ɗaura ki akan wannan, to ki tabbata sun riga da sun sace imaninki, domin babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa, sai abin da su suka sake kika yi. Daga nan za su so saka ki bin bautan abin da suke bauta, don da yawan su aljanu suke bautawa, da yawan su aljanu suke bautawa, akasarin su aljanu suke bautawa. So kin ga kenan kin koma bautan aljanu. Kawo wancan abun, kawo wancan turaren, kawo wancan kaza, kawo wancan kaza. Duk lokacin da kika biye kika yi wa'annan abubuwan, ma aljanu kike yi wa, ma aljanu kike yi wa. Hatta yanka da suke cewa a yi, ma aljanu suke yi wa, domin daga lokacin da suka yanka, jinin na aljanu ne, gundarin naman ne kawai suke ba wa mutane su ci. So masu cin ma mushe suke ci, domin ba a yi yankan shi don Allah ba, ma aljanu aka yi wa ma wannan yankan. So daga sun soma miki lissafe lissafen za a yanka kaza, za a yanka kaza, ko ba su nuna miki ga yadda za a yi ba, ga irin kalan wadda za a yi ba, amma dai akasari aljanunsu suke wa wannan yankan. Malami na gaskiya na sunna zai ce miki ki je ki yawanta sadaka. Ba zai ma faɗa miki kan me zaki sadaka ba. Abubuwan da zaki sadaka a rayuwa suna da masifan yawa. So abin da ke kika ga zaki iya kuma kika ga zaki iya affording shine kawai malamin sunna zai faɗa miki ki je ki yi shi, wadda ba zai taɓa specify miki ga abin da zaki je ki ba. So abin da ke kika ga zaki iya ne. So amma su za su yi ta kaddara miki ki kaza, ki kaza, ki yanka kaza, ko kuma ki kawo aje a yi sadaka kaza, aje za a binne kaza, za a haka kaza, a tura shi cikin kaza. Duk dai wa'annan abubuwan, daga kin ji kin san an so ma raba ki da imanin ki gaba ɗaya, domin wa'annan abubuwan babu inda sunna ya fito da shi a cikin musulunci, sannan kuma babu inda Alkur'ani ya nuna mana shi a cikin rayuwarmu na musulunci. So daga kin soma bin wannan, kin san kin soma bin aƙidar wa'yansu mutane nasu na daban ne. So haka kuma za su haddasa miki fitina tsakanin mutane, domin za su haɗa ki faɗa: uwar mijinki ta ce kaza, uwar mijinki ita take so a yi kaza, yan uwan mijinki so ake so su yi kaza, abokanan aikin ka su suke so su yi kaza, abokanan hiranka su suke so su yi kaza, abokanan mu'amalar ɗinka ko kuma abokanan business ɗinka su suke haddasa maka wa'yansu fitintunu. So gaba ɗaya sai ki ga in baki yi hankali ba, da mahaifiyarki ko da mahaifinki ko da mijinki ko da yan uwanki shaƙiƙai na asali na jini, sai an haɗa ku faɗa, domin su burin su ba wai su kwantar miki da hankali bane, su tasar miki da hankali, su hana ki kwanciyar hankali, kuma su zo su daga ƙarshe su zo su karɓi abin da za su karɓa a wajen ki, domin business ne su, business ne, pure business ne kawai. In ba su yi wannan ba, ba za su ci abinci ba, ba za su ci abinci ba. So kar ki taɓa tsammanin za ki je wajen ɗan duba ya duba miki ya yi wani abu daban, ki tsammanin za ki samu biyan buƙata yadda ya kamata. Ga zargi, zargi.
Kin dinga tunanin wane ne watakila yake miki kaza. In kika je kika samu wadda ba zai miki lissafi lissafi ba da kirge kirge, to zai barki da zargi a zuciyarki: wane ne, wance ce take sa miki hannu a kaza, wane ne suke miki kaza, wane ne yake miki kaza. To for how long zaki zauna a rayuwarka, ko kuma zaki zauna a rayuwarki, ko zaka zauna a rayuwarka kana tunanin wani ne yake neman ya ga bayanka? Tabbaci a rayuwa muna da samun wa'annan matsalolin, amma kuma in muka dogara ga Allah, ba abin da zai same mu. Kuma duk abin da muka ga ya same mu, to muƙaddari ne daga Allah. Ko za ki haɗa sama da ƙasan, kina da ƙarfin wannan abin da Allah ya riga da ya kaddara miki sai ya haɗu da sai ya faru da ki. So yadda da wannan, ki biye musu su yi ta ki ta fama da su, kin kaucewa addinin Allah ne, kin kaucewa addinin Allah ne. Ta ya za ki yi ki kauce ma wa'annan abubuwan? Shine ki dogara ga Allah. Ki sani babu abunda, ko ka sani babu abunda wani zai maka a rayuwa face abunda Allah ya kaddara zai faru da kai. Ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah. Dogaro ga Allah shi zai sa ka kiyaye shirka, ka kiyaye shiga irin wa'annan abubuwa, domin illan su tafi kusan komai illa a rayuwa. Kamar yadda ɗazu na faɗa muku, daga lokacin da ka soma zuwa wa'annan mutanen, za su raba ka da imaninka, za su raba ka da kuma dukiyarka. So asara sama da ƙasa. So amma in ka dogara ga Allah fa, duk abin da kake ciki zai zo maka da sauƙi a rayuwa, komai zai zo maka da sauƙi a rayuwa. Sannan yadda da kaddara mai kyau da mara kyau duka daga Allah ne, mun riga da mun san wannan. So kai kan a rayuwa, don me yasa za ka yi tsammanin wai komai zai tafi maka smooth a rayuwa? Babu. Rayuwan gaba ɗaya jarrabawa ce, gaba ɗayanta jarrabawa ce. So babu abu mai sauƙi a rayuwa, ba kuma wadda Allah baya jarabta. Annabawansa ma ya jarabce su, ballantana mu mutane. So tsakani da Allah, akwai abubuwa da dama jarrabawa ne. Ka yadda da jarrabawanka, ka rungumi wannan kaddara, ka dogara ga Allah, ka nema wa kanka mafita. Mafitan da za ka nema wa kanka shine ka yawanta nafilan dare, ka yawanta istighfari, sannan kuma ka yawanta sadaka. Hanyoyin sadaka, kamar ɗazu yadda na faɗa, su suka fi komai yawa. Baka buƙatan wani malami ya ce maka ga abin da za ka yi sadakan shi. Ke da kanki, duk abin da ya sawwaka a wajen ki, ko a yau sawwaka a wajen ka, kama daga duki, daga kuɗi ne, kama daga kayan sakawa ne, kama daga ruwan sha ne, kama daga ko meye da kika sani a rayuwa, in dai kika kaddara a zuciyarki, niyya Allah kawai yake dubawa shi. So in kika yi wannan abun da kuma kina roƙon Allah ya dubi wannan niyyar kin, ya sauwaƙa miki wannan abun, Allah zai ji kuma Allah zai ansa miki, Allah zai ansa miki in Allah ya yarda. So mafi yawan lokaci mu kyautata wa iyaye. In muka kyautata wa iyaye, tabbaci akwai abubuwan da za su zo mana da sauƙi a rayuwa. Akwai abubuwan da za su zo a rayuwarmu wadda in muna tare da iyayenmu, muna kyautata musu, kullum cikin mana addu'a suke, kullum cikin nema mana yardan Allah suke yi. So duka wa'annan abubuwan za ka ga ya zo wa mutum da sauƙi, domin irin wa'annan abubuwan, ko in ce addu'an iyaye, kariya ne ga 'ya'yansu. So da yawan lokaci in kana da buƙata, me zai saka in kana da iyayenka na gaba da kai, ba za kana da iyayenka ba za ka je ka same su ko ki same su, ki ce musu, ki gaya musu, ko ba ki faɗa musu matsalan da kike ciki ba, ki faɗa musu kina da matsala, kina neman su taya ki da addu'a. In ba ki son ki tasar musu da hankali, kar ki faɗa musu, don akwai shekarun da in suka kai ba su son jin damuwanki. Ba wai ba sa son jin damuwanki ba ne, damuwarki in suka ji a matsayin yarsu ko ɗansu zai tasar musu da hankali, to kuma ba za ka so haka ba. Mafi sauƙi shine, da Allah ku taya ni da addu'a, akwai abin da nake nema, akwai damuwar da nake ciki, akwai ɗan matsalolin da nake fama da su, da Allah ina neman duk lokacin da kuka yi sallah ko kuma duk lokacin da kuka samu dama, don Allah ina roƙon ku, ku roƙa min Allah ya sauwaƙa min wannan, ko kuma ya bani wannan abun, ko kuma ya kare ni daga wannan abun. Addu'an iyaye ba ta faɗuwa, amma kuma ba yadda za a yi ka je ka kana musguna wa iyayenka, kana wulaƙanta iyayenka, kai tsammanin in ka je musu kana da buƙatan addu'a ko za ka samu. Waɗansu kan ma da yawansu ma musguna wa iyayen ne yake shigar da su waɗansu fitintunu. So da yawan lokaci in ba mun san yadda za mu kyautata musu ba, ko ba za mu san yadda za mu kuma amfana da su ba, domin kasancewan iyayenmu a raye rahama ce a gare mu, domin akwai lokutan da za mu kai a tsakaninmu da su addu'a ce kawai a tsakaninmu da su.
Addu'a ce kawai, sai kyautatawa, domin akwai abin da ba za su iya musu mana ba, sai dai mu abin da muka yi musu. Kuma in ba mu kyautata musu ba, bacin ransu, bakin cikin su duka zai yi affecting din rayuwar mu ta inda ba ma mu tsammani. So abin da nake so in faɗa daga ƙarshe shine mu kiyaye bin malaman tsubbu, mu kiyaye bin malaman tsubbu, mu kiyaye bin malaman tsubbu, domin akwai abubuwa da dama da yake ƙunshi a cikin bin wa'annan malamai da illolinsa ba ka sani har sai ka shiga. In ka shiga ma, sai in har Allah ya so ka da rahama ne zai sa ka yi U-turn. Amma in baka yi sa'a ba, Allah bai iya bukatan ka da rahama, ba ka U-turn. Tafiya za ka yi, dulmiya kake yi. In baka yi hankali ba, sai ka zama wani ƙaramin boka. Ka shiga can, ka shiga nan, ka fita nan, har kai har shawara za ka iya ba mutane, bi wancan malamin ko kuma bi wancan mai maganin ko bi wancan kaza din duka. So akwai abubuwan da dole mu ya kamata mu kiyaye domin tsira da imanin mu, sannan kuma mu samu mu yi kyakkyawan gamo da Ubangijinmu. So ina mana fatan alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu kuma ikon ko kuma ya ƙara kare mu daga sharrin wa'annan mutane. Ma'assalam.